Assalamu alaikum. Wato bisa ga dukkan alamu an samu an naɗa ko kuma an zaɓi sabon supreme leader na ƙasar Iran, wato khalifa na Imam Hussein Khamenei wanda ya rasu kwanan nan. A matsayin shi na supreme leader na ƙasar Iran, wato dole a samu wanda zai maye gurbinsa. Dama akwai matakai da ake ɗauka kafin a zaɓi sabon supreme leader. Kamar yadda aka sani, akwai kwamiti da ake cewa Assembly of Experts, wato wani ƙungiya ne da ko kuma kwamiti na masana ko kuma na ƙwararru, su ne Assembly of Experts, su 88 ne wanda suke zama a wani gari na wani mai ɗumbin tarihi na addini a ƙasar Iran wanda ake cewa Qom. Za ku ji ana yawan faɗin Qom gari ne wanda ke Islamic Center ne na ƙasar Iran, kuma a nan makarantu suke da kuma wajen tsangaya-tsangaya na karatu. Yawanci duk manyan mutanen Iran, clerics, duk a nan suka gama. To za a zo wurin, za a zauna, su wannan ƙwararru su 88 ɗin za su zaɓi wanda zai zama supreme leader na gaba. To an riga an yi wannan, wanda ke yanzu haka ɗansa na biyu wa Mujtaba Hussein Khamenei shine supreme leader, wanda ke dama ana ta tunanin shi zai maye gurbinsa ko kuma shi zai gaje shi. An daɗe ana wani tunanin saboda kusanci, ganin yadda kusanci, ba fa shine ɗansa na farko ba, shi ɗansa ɗan shi ne ɗansa na biyu. Shi ɗansa na farko wato malami ne na addini wanda kusan rayuwarsa a can Qom yake, da yana zirga-zirga tsakanin Qom da Mashhad, mahaifarsa kenan, wanda yake shine babban ɗan wato Imam Khomeini, shi ake cewa Mustapha Hussein Khamenei. Shi kuma wannan Mujtaba Hussein Khamenei shine ɗansa na biyu, yanzu shine supreme leader, shi aka zaɓa a Qom, duk da ba a inda aka saba zama a zaɓe shi ba ne, wanda yake tuni har Isra'il sun samu labari za a yi wannan zaɓe a yau, sun tafi sun kai hari a wannan wuri, amma aka yi musu basaja a inda aka je aka yi zaman aka yi wannan zaɓe ɗin, ba wurin da suka je suka kai attack ba ne. So wannan abu da ya faru kenan, da ke yanzu haka ta tabbata shi Mujtaba shine supreme leader, shine supreme leader na uku. Akwai na farko a Ayatollah Ruhollah Khomeini, akwai na biyu a Imam Hussein Khamenei, yanzu akwai na uku shine wato duk da dai akwai an so a samu mabambanta abu a lokacin da akwai mutane biyu, akwai shi ɗansa ɗin shi Mujtaba, akwai kuma Sadiq Larijani. Sadiq Larijani wani makusanci ne ga shi Imam Hussein Khamenei, wato ya taɓa riƙe shugaban shari'a na ƙasar Iran, sannan kuma yanzu haka shine shugaban Expediency Council na ƙasar Iran, wato shine chairman mai wato wanzar da duk wani matsala na siyasa da na matsala na addini a ƙasar Iran. Shi Sadiq Larijani shine shugaban wurin. Ana tunanin shi za a zaɓa, to amma kuma abin ya faɗa kan ɗansa na biyu, yanzu shine supreme leader Mujtaba Hussein Khamenei. Mujtaba Hussein Khamenei an haife shi 1969 a Mashhad, inda aka haifi babansa kenan. A nan ya girma ya taso, sannan ya tafi Qom, a nan ya karatunsa tun daga low level zuwa high level, sannan ya kuma yi karatu a hannun babansa. Ya karatu sosai a nan a Qom, a seminary, wajen da ake wato tsangaya-tsangaya na karatu a nan gurin, a inda a nan ya gama. Sannan kuma ya zo ya daga nan ya lokacin da ake yaƙin Iran da Iraq na 1981 zuwa 1988, amma shi sai tara a 1987, saboda shi kaga an haife shi a 1969, so a lokacin yana ɗan ƙarami. Amma a 1967 ba ya kawo girma, ya tafi shi ma filin daga, an yi yaƙi da shi har aka zo aka gama yaƙi ɗin. Bayan ya gama, ya zo ya riƙe Basij lokacin aka ƙirƙire ta na ƙwarya-ƙwarya. Daga nan kuma ya riƙa tafiya da babansa suna gudanar da harkoki na wato shugabanci na ƙasar Iran. Ya san wato duk lugogin shugabanci na ƙasar Iran, watakila shi yasa suka zaɓe shi. Wanda ke ana tunanin shi wannan Sadiq Larijani ɗin shi za a zaɓa, tun da shi babansa bai bar Sallohun a bai sa ɗansa a ciki ba. Akwai mutane da ya sa, akwai shi Sadiq ɗin Larijani, akwai kuma wasu wanda aka kashe a wannan attack ɗin da aka kai na kwanan nan. Za ku ji shi Donald Trump yana cewa, yan jarida suna tambayan shi, to kai ka kashe, kun kashe supreme leader, kuna da wanda kuke a zuciyanku wanda kuke so ya taking over? Sai ce su ma wanda suke so su yi taking over ɗin duk sun mutu tare da shi Khamenei a ciki, da na biyun da na uku da sauransu. So haka su yanzu ba su da wani abin nan. To wannan dai shine wato ɗansa na biyu wanda yake Kusanci ne gare shi. Ɗansa na farko, kamar na gaya muku, malami ne shi, kullum yana Qom, yana karatu a tsangaya na karatu na addinin Islam da sauransu. Wanda yake yanzu abin da ke faruwa kenan, shi wato Mujtaba Hussein Khamenei, ba da bayan harkoki na shugabanci na ƙasar Iran da kuma tafiya da babansa, kusanci da babansa, yana kuma harkan business, yana da business, yana businessman ne da sauransu. Yana da 'ya'ya guda uku a yanzu haka. So wannan shine wanda yake development da aka samu, wanda yake yanzu dama ba a so a bar wato vacancy a shugabanci, a bar shi vacant, za a samu communication problem. Wanda yake kuna gani nan da nan bayan an kau da shi Imam Khamenei, aka yi maza aka naɗa kwamiti na mutane uku wanda su za su ɗau ragama ƙasar Iran. To amma inda ka sa mutum uku su shugabanci ƙasa, kasa akwai matsala. Wannan aka sa akwai shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian, akwai kuma shugaban shari'a na ƙasar na yanzu, shugaban shari'a na ƙasar Iran, wato Gholam Hussein Musani, sannan kuma akwai shi wato Ali Reza Arafi, shi kuma wakili na musamman na Assembly of Experts, su ukun nan. To yanzu dai an raba gaddama. Shi Mujtaba Hussein Khamenei, a ɗan shekara 56, a haife shi a 1969, shine shekara 56 yanzu haka. Wato matashi ne, sannan kuma wato ya yi karatu sosai, kuma mutum ne shi ma yana da principle, yana highly principle da sauransu. To wannan shine abin da ya faru a ɗazu-ɗazun nan. Allah sa alheri.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, ranar Narba kenan, a 15 ga wata na tara na musulunci, Ramadan, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, a 4 ga wata na uku, Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan nasiha ko wannan tunatarwa, tunatarwa ce ta musamman da addu'a da fata alkhairi da neman cin nasara ga jamhuriyar musulunci, ita ce Iran. Wasu daga cikin ahlus sunna waɗanda shaiɗan ya ruɗe su, sun dawo suna ji a cikin rayukansu har suna jin suna iya goya ma ƙasan mamaya Isra'ilawa da Amerikawa akan wai Iranawa. Wai saboda mi? Wai a nasu dalilai cewa Iranawa ba musulmi na ba. Wai a Iran babu ma masallacin ne. Wannan ba gaskiya na ba, an maishe ka wawa kenan. Ko Indiya da ake bautar shanu, ko China da ake bautar abubuwa ga su nan waɗanda ma na hita hankali, to akwai masallaci, balle ka ce Iran babu masallaci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ka ƙiyayyarka da wani mutum ta hana ka yi masa adalci. Abin da zai sa a gane kana da tsoron Allah shine kai ma kowa adalci. Saboda haka mu Iranawa musulmi ne, sa'annan kuma ƴan uwanmu ne. Ko da muna da bambanci na aƙida, ko da akwai wasu abubuwa waɗanda za su iya yi da ake iƙirari na ɓacin sahabbai da makamantansu, ina tabbatar muku wannan abu ne wanda ba zai fitar da mutum a musulunci ba, sai dai a bashi zunubi in ya tabbata ya aikata wannan abu akan wancan abu da yake yi. Ana fahimta? Ya kamata mutane hankalinmu ya dawo ga jikinmu. In ma ka yi ma wani ƙarya ko ka yi ma, kamar ba ana cewa suna cewa Aisha ta yi kaza ba, eh, to wannan ai ba zai hidda su musulunci ba, misali. Sai dai duk wanda ya tabbatar da wannan, Allah zai masa hisabi, kamar yadda Allah ya ce, "Wallazi tawalla kibrahu minhum lahum azabun azim." Ko ba haka nan na ba? Ina fahimtar, ina so mutane su fahimci menene ake nuhi da musulunci, ko menene zaka aikata ka hita musulunci. Saboda haka duk ba wa'annan magunguna ba. Mu dai abin da mun ka tabbatar, mutanen Iran dai musulmi na. Suna sallah, suna azumi, suna hajji, suna zakka. Mun gani a aiki hajji muna yi tare da su, kuma yadda ake yi haka suke yi. Yadda muke sallah su bi sallah, su bi limamman Makka da komi sallah, mun gani. Ana fahimta?
Sun yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenan musulmi na. Ko da muna da wani bambancin ra'ayi da aƙida a tsakaninmu da su, mahallin shahid dai musulmi na. Kuma duk lokacin da wata takaddama ta taso ko wani rikici da su da waɗanda ba musulmi ba, to muna baya gare su 100%. Adalci kai shi na ko ba musulmi mutum shike ba, iya yi abin da a daidai ka tabbatar ya yi daidai. In naka yayi ba daidai ba, ka nuna ma naka ba daidai na ba. Ba a ce ka goyi baya ne ba, ka ce kana tare da shi. A za ka nuna mishi abu kaza da kai ko da ba musulmi kake ba daidai na. Ku kuma musulmi ku yi haƙuri saboda abin da kun kai ba daidai na ba. Ana fahimta? Wannan ƙa'ida ta musulunci dole sai rayuwarka ta zamanto haka, sa'annan ka zamanto mai cikakken kamalar imani a cikin zuciyarka na yin adalci. To amma yau gashi maimakon mu tashi tsaye mu ta kama ma ƴan uwanmu da addu'o'i, su Yahudawan nan da ƙasan mamaya da su da Amerikawansu, wallahi babu ruwansu da wanga ɗan ɗariƙa na, wanga ɗan Shi'a na, wanga ɗan kaza kaza na, wanga ɗan Izala na, babu ruwansu da wannan. Su ba su iya bambance wannan ba ma. In dai kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, magana ta ƙare, shikenan kawai. Kai maƙiyinsu kake kuma za su yaƙe ka. Da ka tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad manzo Allah na, to maƙiyin su kake. Babu ruwansu da wani izala ka ko wani ɗariƙa ka ko wani shi'a ka ko wani ƙara ƙato. A in dai har kai yarda da wannan, to magana ta ƙare. Da haka ashe da kai da ƴan shi'a ɗin da wani iri duka maƙiya kuke gare su, kai na abba ka sani ba. Kuma irada wannan in aka komo aka ɗauki tarihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin su. Kai Annabi ya ba da labarin ƙasarka. A faɗa mini inda an ka taɓa saukar da aya ta Alƙur'ani Annabi ya ce in addini ya yi tsanani an rataye shi sararin samaniya, Nijar ko Najeriya, wasu mutane daga cikin su za su ɗauko addini su dawo da shi. Ka faɗa mini inda an ka ce haka nan. To amma su Iran gashi, ko da ka ce ba musulmi na ba, to shi ai Annabi sallallahu alaihi Allah ya bashi labarin farkon duniya da ƙarshen duniya. Inda ya san da ba musulmi na ba, wallahi ba zai faɗi wannan kalma ba. Yanzu dan mu yi gaugawa, wannan dai kuna ganin shi shine ake ce ma Jami'ul Bayan, Tafsir Tabari, Imamul Mufassirin. Idan muka ɗauko shi mujallad na ainihin wato mujallad na 14, aya na Alƙur'ani cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya na ainihin wato 38 na ina gani. Ba da uzu billahi minash shaitanir rajim. Ha antum ula'i, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ga abun da ayan take cewa, ha antum haula'i, ha ku wa'anga mutane da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin musulunci, to da auna ana kiran ku litunfiqu fi sabilillah, dan ku ciyar da dukiyoyinku dan a daga kalmar Allah a yaƙi. Allah ya ce faminkum, daga cikin ku mai yabkhal, shina da ilimi akwai wanda ke yin rewa. Wa may yabkhal, wanda wa may yabkhal, duk wanda yayi rewa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, to yayi rewa na dan kansa. Wallahu al-ghani, shi wa Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne a talaka, kuke buƙata ga Allah. Sai Allah ya ce Annabi ka faɗa musu, wa in tatawallaw, idan kuma suka juyar da baya, suka yi taimako addinin musulunci, suka kyama mu Annabi Allah, suka ki kama mu musulunci, yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya musayya wasu jama'a wanda ba ku ba. Summa la yakunu amsalakum, sa'annan su ba za su taɓa zamowa kamar ku ba, wa'anda ba su taimaka ma addinin musulunci, wa'anda ba za su iya yin tsaye ko kore ko mutuwa game da addini, ba su zama kamar ku wanda kun kamar da duniya gidan zama, kuka ɗauki duniya ba za ku mutu ba. To in muka samu Jami'ul Bayani din, Tafsir Tabari, hadisi na 24,330 da ainihin wato tabbakwai, yace hadasana Ibni, yace Yazid al-Baghdadi, yace Abu Sa'id qala haddathana, yace Ishaq bin Mansur an Muslim bin Khalid, yace an al-Ala bin Abdurrahman an abihi an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, Aba Hurairah yake cewa lamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da Allah saukar da wannan aya, faqalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya Annabi Allah, man ha'ula'il qaum, su wane ne wa'annan mutane, allazina in tawallaina, mutanen da in har muka juya muka ƙyale ka muka bar addinin musulunci, istubdilu bina, za a musayya mu da su, Fa daraba annabi sallallahu alaihi wasallam wato alaman kibi Salmanul Farisi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, Salmanul Farisi yana zamna gehensa, sai ya bugi kafaɗarsa. Fa qala, sai ya ce, min hadha wa qaumihi, daga wanga bawa Allah da shi da mutanensa. Farisa ina na ce? Ita ce Iran. Wanga bawan Allah da shi da mutanen shi, wanga da shi da Iranawa. Domin Iranawa ba Laraba na, in ba ku sani ba yau ku sani. Na ji suna cewa Larabawa ƴan uwa, a ƴan uwa na na musulunci tsakaninsu da Larabawa, amma ba Larabawa na ba Iranawa. Larabawa daban, Iranawa daban, Irakawa daban. Ana fahimta? Ku ta ku karanci tarihi. Larabawa bakin Jaziratul Arabi na ƙasa bakwai na: Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait, Saudiya, Al-Imarat, ga sunan dai su bakwai na suna a Jaziratul Arabi, ƙasashe na Larabawa tsantsa. Amma duk wanda baka ji a cikin su ba, duk duniya ba Laraba na ba, Larabci zo musu na yi. Ana fahimta da kyau? To annabi sai ya buɗe da haka hada Salmanul Farisi, ya ce wannan bawa Allah da shi da jama'arsa. Sai annabi ya ce mi, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannunsa, law annal dina, da za a ce a ɗauki addini ta ta'allaqu bis sarayya, za a rataya shi zuwa ga katon tarmamun nan na sararin samaniya mai haske da aka ce ma asrayya. Annabi ya ce latanalatuhu rijalun min ahli Faris. A ce za a ga wanda ya isa cikin musulmin duniya da za su taya su ɗauko addini su komo da shi duniya a ci gaba da yi. Ya ce wallahi ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannun shi, mutanen Iran suna adda zarrar da za su iya takawa su ɗauko wannan addini su maido shi duniya da a yi shi. Ta ga annabi sallallahu zamani ne ya ambaci Iranawa jaruma waɗanda za su yi tsaitsayin daka ga addini, kuma gashi lokaci ya zaka. Amma kai kana nan kana ta kuwa, kai da annan Niger, kai da an Najeriya, yan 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 yan. To babu laihi, Niger, Najeriya musulmi na, amma ka kawo mana hadisi ƙwaya ɗaya inda an kace yan addini an rataye shi sararin samaniya, mutanen Niger ko mutanen Najeriya za su iya ta ɗauko shi su maido shi. Amma ga wayan ga Allah ya ambace su, mu yi musu adalci mana. Dan muna da bambancin aƙida tsakaninmu da su, ba zai sa mu ce ba musulmi na ba, kuma ba zai sa mu ce ba za mu yi musu addu'a ba, ba zai sa mu koma son kafirai a kansu ba. Bai kamata ba. Babu radda mutumin da ce la ilaha illallah za mu cewa ba mu so ne mu koma son kafirai. Har in ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wallahi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da kana wani aiki na barna, ni na yi son ka daga ba Yahude da ba Nasari wanda ba musulmi ba. Daga mutane hankalinsu shi komo a jikinsu. Wannan ba sunna ce ba wadda kuka taho kuna yaɗawa, ana ƙoƙarin a yi addu'a. Yahudawan nan da kafiran nan ba su bambancewa tsakaninku. Sai ku kuna karantar da mutane awo Iran kaza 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 kaza. Dama musulunci ai tare da munafukan musulmi na, ko zamanin annabi ake cutar da addinin musulunci. Ko zamanin annabi sallallahu da aka yi cin galaba akan musulunci, ai tare da munafukai na. Ko yaƙi da aka taya a cuci musulmi, ai tare da munafukan musulmi na. Irin na wanga zamani wanda duk inda aka hito da wata hayya ta taimako addinin musulunci, sai sun bi hanyoyin da za su kauda kanun mutane daga wata hayya. To ga hadisi ne ya tabbata a cikin ainihin wato Jami'ul Bayan. Idan muka samo ainihin wato Sunan Tirmizi, ka gane shi. Wannan shine ake ce ma Sunan Tirmizi, gashi. Ai ga hadisi na a cikin littafin Sunan Tirmizi. Ko ba hakan na ba? Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 3261 cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 3261. Yake ce hadasana Ali bin Hujr, ya ce akhbarna Isma'il bin Ja'far, hadasana Abdurrahman bin Ja'far, ya ce bin Naji an al-Ala ibn Abdurrahman an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala ka tala nasu min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ko? Mutane ƙala, wato lalle na sun ce mutane sun karanta wannan aya gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ya Rasulullah, ya annabi Allah, man haula allazina zakara Allah in tawallaina istabdilu bina? Su wane ne mutanen da Allah ke nuhin in muka juyar da baya daga taimakon addini, muka baka baya, Allah zai musayya su da mu?
Summa la yakunu amsaluna, sa'annan ba su zama wa kaman mu. Qala, sai mai ruwaya ya ce, wa kana Salmanu bi jambi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi yana daura Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala fa daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhidh Salman. Nan kaga ruwaya tace sai ya bugi katattar Salmanu. Ana fahimta ko? Wa qala, sai ce, haza, wannan, wa ashabuhu, da mutanen garinsu, wannan da abokan shi na garinsu kenan Iran. Ana fahimta ku ta karatu. Sai anan sai kice, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannunsa, law kana al-imanu, da za a ce imani dai da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayi yaƙi a mutu ko ayi a ci nasara ko ayi shahada ko a mutu, da za a kasance imani mamuɗan bisarayya, an rataya shi game da tarmamu wancan na sararin samaniya as-surayya. Ana fahimta ko? Latanalahu rijalun min Farisa. Yace wallahi da mutanen Iran za su tafi su ɗauko wannan imani. Yau ga hadisi, imanin kanshi, wacce ruwa yace addini nan yace imani, shikenan kuma sai ka taho ka bushe idanu kai da annan ga sai kana nuna wai kai kafi mutanen ce imani, wanda ga Annabi ya bada labari duniya duk za ta juya mu addini kaf, to Allah zai kawo su, kuma Allah ya kawo su mana. Yau babu wata ƙasa duniya wadda ke magana da izza ta musulunci kuma jamhuriyar musulunci wallahi in ba Iran ba. Ko mu so ko mu so, wannan shine gaskiyar magana, wannan shine gaskiyar magana. Kuma magana annabi sai su gata ta tabbata. Yau Iran ce kawai a tsaye da martabar addini. Shi yasa kaga Yahudawa da kafirai su yo mata wab. Idan aka rushe ta shikenan an rushe addini mana. Abinda suka nuhi kenan su ha su addini bai rosuwa, amma su gurin su in an roshe babu wani duniya wanda zai iya tashi yayi magana da izza ta musulunci, wanda za a cuci musulunci ta tsaye ya kare musulunci, babu. Ku ko kun to kuna ta karantar da mutane Iran ba kaza, to mu za mu ci gaba da yin addu'a, Allah ka taimaki ƙasar Iran, Allah ka taimaki ƙasar Iran, Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Iran. Ya Allah, wannan nasara da muke gani ga ƙasar Iran akan wa'annan ƙasar mamaya da Amerikawa, Allah ka ci gaba da limka wannan nasara, Allah ka ci gaba da limka wannan nasara, Allah ka ci gaba da limka wannan nasara. Ya Allah, addu'o'in da al'umma musulmi suke yi ga ƙasar Iran, Allah ka ci gaba da karɓar wa'annan addu'o'i. Allah ka ba ƙasar Iran nasara, Allah ka ba ta nasara, Allah ka taimake ta akan makiya. Ya Allah, ga addinin ka ga makiya Allah, ƙasan mamaya da Amerikawa, ya Allah ka taimaki addininka, Allah ka taimaki addininka, Allah ka taimaki masu taimakon addininka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ke fitowa daga Tehran, babban birnin ƙasar Iran, na nuni fa da cewa ƙasar Amurka da Isra'ila sun ci gaba da ƙaddamar da miyagun hare-hare a kan birnin na Tehran, kuma yawancin hare-haren yana fa ritsawa ne da mata da ƙananan yara da kuma fararen hula, saboda a yanzu bayanai da ke fitowa daga ƙasar ta Iran yana fa nuni da cewa su Amurka ma ba su san ma muradun da ya kamata su kai hari, wato muradun soja ko kuma na nukiliya da suke ikirarin ba. Kawai suna ƙaddamar da hare-haren kan mai uwa da wabi ne a babban birnin ƙasar ta Iran, wato Tehran. Saboda haka masu sauraro, yana da kyau a sanya mutanen Iran cikin addu'a albarkacin wannan wata mai alfarma, wato watan azumi da muke ciki, saboda rahotannin da hukumar Red Crescent na ƙasar Iran ta bada, a zuwa yanzu ƙasar Amurka da Isra'ila sun yi sanadin rayukan Iraniyawa mutum 787, kuma yawanci mata ne da ƙananan yara. Kuma wannan ɗin ba sabon abu bane, musamman ga ƙasar Isra'ila, duba da irin ta'addancin da ta tafka a yankin Gaza. Kowa dai ya shaida cewa a yaƙin Gaza Isra'ila ta fi kashe mata da ƙananan yara. To gashi nan suna kuma sake aikata hakan akan Tehran ko kuma a faɗin ƙasar Iran. Amma kuma duk da haka dakarun sojin ƙasar ta Iran fa sun jajirce wajen kare Sararin samaniyar ƙasan, saboda a yanzu haka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoton, rahotanni da ke fitowa daga ƙasar ta Iran a yankin Labasan yana nuni fa da cewa Iran ɗin ta samu nasarar kakkaɓo wani jirgin saman yaƙin Isra'ila. A zuwa yanzu dai Isra'ilan bata san halin da matuƙin jirgin saman nata yake ciki ba a yankin na Labasan na ƙasar ta Iran. Sannan kuma wasu rahotanni sun tabbatar da cewa dakarun sojin na Iran sun sami nasarar harbo jiragen saman yaƙin Isra'ila marasa matuƙa samfurin Hermes. Duk da cewa Amurka da Isra'ila sun ci gaba da lugudan wuta a sassa daban-daban na ƙasar ta Iran, saboda ko a yanzun nan labarin da ke fitowa yana nuni da cewa Isra'ila ta sake aikewa da wasu jiragen saman yaƙi domin su kai hari a gurare daban-daban na ƙasar ta Iran. To amma fa hakan bai hana ƙasar ta Iran mayar da martani da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa a kan ƙasar Isra'ila da ma kuma ƙadarorin Amurka da sansanonin sojin Amurka a illahirin faɗin yankin Gabas ta Tsakiya ba. Iran ɗin ta ci gaba da harba makamai masu linzami kan sassa daban-daban na ƙasar ta Isra'ila. Haka zalika ta ci gaba da ƙaddamar da hare-hare kan sansanoni da kuma cibiyoyin sojin Amurka da ma sauran muradun Amurka da ke faɗin yankin Gabas ta Tsakiya. Daga ƙarshe, mai sauraro, in ka haɗu da wannan bidiyon, kai sharing, kai commenting, kai liking. Na gode.
Wato hare-hare na nan na ci gaba da kankama ƙwarai da gaske wanda ƙasar Amurka da Isra'ila suke kawowa Iran a biranen Iran, musamman biranen da suka hada da irin su Qom da birnin da Isfahan da birnin Tehran. Sannan kuma ita kuma Iran ta mai da hankali wurin ragargaje birane irin su Tel Aviv na Isra'ila, irin birnin Haifa wanda yake da tashar ruwa, sannan da irin birnin yammacin birnin Kudus wanda ke ƙarƙashin Isra'ila. Kuma ƙasar Iran ɗin harin da take kaiwa babu ƙaƙƙautawa da makamai masu linzami na zamani. Kuma ƙasar Iran ɗin ta ƙara mai da hankali wurin ƙara kai hare-hare sansanonin sojin Amurka da ofishin jakadancin Amurka. Kai ko hotel ne aka ji labari akwai sojojin Amurka a ƙasashen nan, Iran tun daga Iran take seta ma hotel ɗin nan hari wanda zai je ya cimma hotel ɗin nan ta ragargaje shi. A tsarin da ake ciki a yanzu, abubuwa fa suna zafi ƙwarai da gaske. Kuma ƙasar Turkiya na magana akan diplomasiya, tana ƙoƙarin shiga tsakani. Haka ita ma ƙasar Germany ta fara magana a kai, duk da ta fi goyon bayan Amurka da Isra'ila. Sannan kuma ƙasar Oman ita ma tana ƙara magana akan a zo a sulhu, a samu tsagaita wuta akan wannan rikicin, saboda da alama Amurka ba ta da nasara da ita da Isra'ila a ciki. Kuma ko a yanzu aka tsaya a haka cewa an gama yaƙin nan, to Iran ta samu nasara, saboda an kashe mata shugaba, amma kuma hare-haren da take kai ma Amurka da Isra'ila ba wanda ya taɓa ma Amurka irin shi a tarihin duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sayar da data mai arha, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Ko menene kuke ganin zai faru daga ƙarshe za a yi?